Dangane da ainihin 'yan matsaloli da ake samu a bisa kan wannan jagoranci da ake na magabata. 'Yan adaidaita sahu suka yi zanga-zanga su da yawa, suka kashe hanyoyi, 'yan uwa, har suka je masarauta suka faɗi kokensu irin matsalolin da suke samu. Mai martaba sarkin Damagaram, Allah saka mashi da alkhairi, irin kalaman da ya faɗi masu kyau. Haka ake son wanda suke jagororin al'umma, matsalolin al'umma su riƙa faɗin su don a magance su. Ɗan adaidaita suka ce an matsa musu fatanti ta abubuwa dai suka faɗi wanda aka ƙaro musu wanda ba su san shi ba. Suka ce suna neman sauƙi, abin ya musu yawa. Sarki da ya buɗe baki, abin da ya ce, to in Allah ya yarda zai shiga gaba cikin magana don a magance wannan matsalai. To kafin a kai wannan magana, wannan gwamnati fa ta soja, ta mulkin soja da ake ciki, ba wanda ya ƙawata, Allah ya ƙawata da ƙarfin talaka, ko ba haka ba ne? Su suka yi tsaye, talakawa suka ce sun yarda da gwamnatin Tchiani, sun yarda, sun ba shi goyon baya. Saboda ni suna ganin zai hudda musu kitse daga cikin wuta. Wahalar da aka sha a baya, ganin ake za a samu sauƙi, shi yasa mutane suka ce sun bi, sun yarda. Har goda aka rihe, abinci bai shiga, kuɗi aka rihe bankuna, kuɗi bai shiga, abinci ya yi tsada, talaka ta cikin Allah da matsalar ta huce, a kori turare daga ƙasai, a zo a gina sabuwar Nijar. Amma kash, matsalar ba ta sauya ba, kunci sai yake ta ƙaruwa, 'yan uwa, ko ba haka ba ne? Matsaloli sai suke ta ƙaruwa daban-daban daban-daban, wanda wannan matsalolin gudun su ne ya sa mutane suke murna da sabon gwamnatin shi. Wahalar da aka sha a can baya, sai ake ganin ko in ya kama za a samu sauƙi. Ashe ina, matsalar bata sauya ba, yan uwa. Yanzu ka diba ka ga inda ake kama injinan mutane, malam. Kana ana kama injin ka, sai a ce ma jikka 5 ko jikka 10. Wani injin da yake hawa, yan uwa, ba don ado yake hawan shi ba, yana hawan shi ne kamar jaki a da, kamar doki a da, dan ya kai ka gidanka nesa ko ya kai ka gona. Wani da shi suke jidan ruwa gidan shi a Kadamari ko a Malam Amar ko a garin Liman, daga nan ya ɗauki ruwa ya kai gidan shi. Amma iko ba ruwan shi, da ka ce mishi Allah, ya ce a'a, shi wannan kawai service ne. An ce an kori turawa daga cikin ƙasa, me ya kamata a gani? Duk wata doka da suka ɗabbaka ma mutane mai tsanani, ya kamata a ce an janye ta. To ba a janye ta ba, sai take ta ƙaruwa. To magana ɗaya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a hadisin qudsi, yake cewa: "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu." Ya ku bayina, Allah ya ce na haramta zalunci, mulkin Allah ba zalunci. Na haramta a tsakaninku, kar ku zalunci junanku, a riƙa yi ma juna rangwame. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa: "Khairun nas man yanfa'un nas", fiyayyen mutane wanda yake amfanin mutane. Me ya matsala ake ciki, ta za a magance ta? Sarki Abubakar cewa matasan wannan wai banda a daidaita wannan, wani aiki suke yi? A waɗi in akwai wani aiki da suke yi. Sai da essence. To ɗan essence ma ba a bar su ba, ɗan ruwa ruwa shago ake zuwa a buge kile. Akwai wanda an kwashe mishi mai ya kai na miliyan 2. Jarin shi ne ba, ba sata yayi ba. Mutum nawa suke aiki a ƙarƙashin shi? To ina ake son mutane su koma? So ake a koma irin na Najeriya, a riƙa yawo da makamai ana kashe mutane, ana fashi? To mutane sana'ar da suke yi ya kamata a kawo musu ma sauƙi a cikinta. Da sarkin da malamai da duk wani mai faɗa a ji, haka ya kamata kuma gwamnati nasiha. Wannan mutanen wahala sai suke sha, ba wani kuɗi ke da kwai ba. Ga mu wace hanya mutane suke samun kuɗi? 'Yan kasuwa ba su huta ba. Kwanan nan ƙungiyar direbobi suka yi zanga-zanga a radiyo, duk mai shurara ya ji, sun ce an ƙara musu barrière kala-kala, kuma ko ina amsa kuɗi ake yi. Sun ce an ƙara barrière daban-daban, an ƙara, kuma kullum duk inda suka tsaya kuɗi ake amsa. Mutane wata suke za su samu sassauci ne ba da suka zo a wannan tahiyar. To kuma sassaucin wa babu shi. Ka diba ka ga mutanen da aka ce an sake su, 'yan kaso wanda aka kama su, me yasa Lawanta ba a sake shi ba? Eh, ko shi ba ɗan kasan ba ne? Amma sauran da aka ce an sake su, su wane ne, su wane ne? Wanda suka yi shekara 10 suna wadaƙa da kuɗin ƙasa, ba a ce komai ba, su an sake su.
Amma suna wanta ire-iren su wanda sun taka rawar gani a nan garin Damagaram da ƙauyukan Damagaram, sun samo ma mutane aikin yi, sun samo ma mutane hanyoyi, sun gewaye makwantai makwantai duk inda ake aikin alkhairi da hannunsu a ciki, amma su suna sa a gare. Rabon mulkin kanshi da aka yi, ka bincika ka ji, mu sai da muka bincika duk wata jiha da ke da kwai, ina kuke da gwamnan jiha ɗan Damagaram? Sai a Difa shi kaɗai aka ma gwamnan jiha ɗan jihar Damagaram. A rabon mukamai da aka yi, manya-manyan mukamai da aka raba a Nijar, sai dai wanda ba mu ji ba ko ba mu sani ba, sai firayim minista da aka yi, shine aka mishi, shi ma firayim minista, to kowa da ya sani ne a nan, ba ya ce komai ba. Eh, to wallahi ɗan uwa, mu dage da addu'a, mu mai da lamarin wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi zai kawo mu mafita. Amma wannan tahiyar babu kyau a cikin lamarinta. Kadiba ka ga garin nan Damagaram da aka kirkira hanyoyi za a yi wannan kwalta da aka yi ta university da aka yi da sata, sai suka tattare kayan masu kamar garin. Kenan babu tabbacin za a yi wata sabuwar hanya a garin Damagaram. Akwai inda suke buƙatar fabe fabe, akwai inda suke buƙatar kwalta, akwai inda suke buƙatar gadodi. Amma sauran jihohin ku je ku bincika ku gani, ana can ana ta da ayyuka. Amma ku garin Damagaram sai ƙarfin addu'a, kullum kuna yawon addu'a, a yi addu'a ƙasar mu ta zamana lafiya, a yi addu'a wannan mulki Allah ya kare. Addu'a ta cika, aiki kawai ake buƙata. Ƙasar mu tana da arziki, ƙasar mu tana da kuɗi. Ga Soraz nan tun da aka buɗe ta, ka je ka tsaya don Allah ka lissafa lokacin da za a tafi ko za a zo, ka ga mun ɗan Damagaram wanda ka sani nan Unwala, mutum nawa zaka kilga? Mutum nawa ka sani a cikin mutum 100? Da kyar ka hudda mutum 20 wanda ka sani ɗan Damagaram. Da kyar a cikin mutum 100 ka hudda mutum 20. Kun zama 'yan kallo, kuma an yi shiru, kuma ku haka za a tahi. To abin da zai yi maganin wannan, 'yan uwa, mu dai mu so junanmu, shine addini. A matsayinka na musulmi, ka so ɗan uwanka wanda Allah ya hore maka. Babu wanda ya kamata ka kyautata ma ɗan uwanka na jini, kuma ka taimaka ma ɗan uwanka na musulunci. Kan mu riƙa kyamar junanmu, addini bai yarda da shi ba, ɗan uwa. Saboda wannan imanin da muke takama da shi, mai sallah, mai azumi, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi." Imanin ɗayan ku ba zai cika ba, ba za ka zama na cikakken mai imani ba, sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka na alkhairi. Dan kai kana jin daɗi, shi kenan kawai ka ce lafiya lau ne, ka tabbata wani yana jin daɗin? To imanin ka ba zai cika ba sai an ga kayi wannan, a Allah zai yarda wani mai imani ne. Yanzu ba damana bace take kama yan uwa a garin nan, akwai hanyoyin da sun zama tarki ba abin su cikin gari, ba ƙauye ba. A garin nan ba akwai hanyoyin da wallahi in ruwa ya kama ba abin su. Kenan babu zancen a gyara muku gari, babu zancen a sama ma matasa aikin yi. Ba ga Sotramil nan ba, kamfani ne wanda yake buga makaroni, a yi biskiti, a yi halawa. Gwamnati tana son ci gaba da tada shi mana. Mutum nawa za a ɗauka aiki? A kaɗan a ɗauki mutum 200, mutum 100 su hau da dare, 100 su hau da safe. Kuma a duba wani ɓangare, a yi kamfanin rake inda za a riƙa tatse shi ana yin sukari. Su Gidimuni da ƙauyukan nan gabaki ɗaya suna yin rake, amma sai dai a yi ta garzata ana sha, ba a san me ake da ita ba. Babu kamfani wanda zai sarrafa abubuwa. To ɗan uwa, mu yi addu'a, Allah tabbatar da rayuwar mu akan aikin alkhairi. Mu dai addu'ar da za mu yi garin Damagaram za mu ma da jama'ar Damagaram da ma'aikatan Damagaram, Allah sa su samu ɗaukaka, kuma Allah sa su tuna da ƴan uwansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ادفع نار الفتنة في بلدنا دمغرم وفي دولتنا نيجر وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا. الفاتحة. السلام عليكم.